نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau muna nawa ga wata ne? Muna 16 ga watan Dhulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447. Mana muna wata na 11 kenan, wata na ƙarshe. Wata na shi na 12 ko? Yawwa, wata na ƙarshe kenan. Wanda ya dace da nawa ne shi kuma? Wanda ya dace da 2 ga watan 6, shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna cikin suratul Hajj. Mun tsaya daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa in jadaluka faqulillahu a'lamu bima ta'malun. Nan muka tsaya ko? Sai Allah ta'ala ce Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah fima kuntum fihi takhtalifun. Allahu yahkumu bainakum. To idan sun yi maka jayayya ka ce musu Allah ne mafi sani game da abinda kuka aikata. Sai Allah ya ce to kuma Allah ne zai hukunci a tsakaninku yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Ba sun yi ja'in ja da kai ba, sun yi rigima da kai, sun yi gardama da kai ba ko? Ko ba haka bane? To Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyama. Allah zai hukunci a tsakaninku ranar alkiyama. Allah ya ba mai gaskiya gaskiya, ya ba mara gaskiya rashin gaskiya. Fi ma kuntum fihi takhtalifun, cikin sabanin da kuka kasance kuna yi a tsakaninku. Jama'a barkanmu da sallah, barkanmu da gode Allah. Allah maimaita mu kamar yadda mabarata ke cewa. Allah ƙara maimaita mana da alkhairi.
Amin.
Allah ta'ala ya nuna mana baɗi lami lafiya, cikin ƙoshin lafiya da imani da wadata da arziki, babu fatara, ba wahala, ba ɓacin rai.
Amin.
Allah ya amsa mana.
Amin.
Allah ya nuna mana baɗin baɗaɗa lami lafiya a cikin cikakken imani da musulunci da san Allah da san annabi da alƙur'ani.
Amin. Amin.
Allah subhanahu wataala wannan guri da ke gare mu Allah ya cika mana shi.
Amin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To Allah ta'ala ya ce Allahu yahkumu bainakum yawmal qiyama. Allah ne zai hukunci a tsakaninku ranar alkiyama, bima kuntum fi takhtalifun, cikin sabanin da kuke. Ma'ana Allah subhanahu wataala zai gai mai gaskiya ranar alkiyama. Duk da a duniya ma ya riga ya gai, wanda yake kan addinin shi shine mai gaskiya, wanda baya kan addinin Allah baya da gaskiya. Dama tun nan duniya Allah subhanahu wataala ya baɗi, kamar yadda Allah wani wuri ce falidhalika faɗa, saboda haka ka kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala, wastaqim kama umirta, kuma ka daidaitu kamar yadda aka baka umarni, wala tattabi ahwa'ahum, kada ka bi son zuciyar mutane. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitab, kuma ka ce na ba da gaskiya da abin da Allah ya saukar da shi na dukkan littafin shi gaba ɗaya. Wa umirtu li a'dila bainakum, kuma an umarce ni da in yi hukunci tsakanina da ku. Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah subhanahu wataala shine mahalicinmu kuma shine mahalicinku. Lana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin mu namu ne kuma aikin ku naku ne.
La hujjata bainana wa bainakum, ai babu jayayya, babu gardama tsakanina da ku. Allahu yajma'u bainana, Allah subhanahu wataala shi zai tara mu ranar alkiyama. Wa ilaihi almasir, kuma makoma zuwa ga Allah take. Saboda haka lakum dinukum waliyadin, kowa ya riƙe addinin shi, kowa ya abin da yake so yi. Amma akwai ranar kindillanci, akwai ranar tsayuwa gaban Allah subhanahu wataala, ranar da Allah ta'ala zai bayyana mai gaskiya ya bashi gaskiyar shi, ya bayyana mai ƙarya kuma ya bashi rishin gaskiyar shi. Allah ya sanya mu cikin masu gaskiya, masu riko, masu aiki da gaskiya. Sai Allah ta'ala ya ce alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard inna dhalika fi kitab inna dhalika 'ala Allah yasir. Alam ta'lam, Allah ta'ala ce shin kuma baka sani ba? Anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ard, cewa lalle Allah ya san duk abin da ke cikin sama, dukkan abin da yake cikin ƙasa Allah ya san shi. Ma dukkan abin da yake cikin sama Allah ya san shi. Guda nawa ne, girman shi nawa ne, nawa ke da rai, nawa ke amfani, nawa ne baya amfani, duka Allah ya sani. Haka abin da ke doron ƙasa kaf. Inna zalika fi kitab, kai wannan ma yana cikin littafin Allah. Inna zalika ala Allah yasir, kuma wannan abu ne mai sauƙi wurin Allah subhanahu wataala. Ma'ana wannan aya a cikinta Allah ta'ala yana ba mu labari ne dangane da cikar ilimin shi game da halitta shi, cewa Allah yana da cikakken sani game da halitta gaba ɗaya, ba mu mutane ba, da mala'iku da aljannu da tsuntsaye da ƙwari da dabbobin gida da na dawa da na dawa. Allah subhanahu wataala ya san kowa, halitta shi gaba ɗaya Allah ya santa. Cewa Allah ta'ala ilimin shi yana zagaye da dukkan abin da ke cikin sammai bakwai da ƙasai bakwai. Babu wani abu daidai da girman ƙwayar zarra, ballantana wanda ya fi shi daɗa, da yake gagaran Allah subhanahu wata'ala sani, a ƙasa yake ko a cikin sama. Kuma babu wani abu wanda yake ƙarami, muna ganewa ko? Babu wani abu wanda yake ƙarami ne shi ko babba ne face Allah ta'ala ya san shi. Saboda haka ilimin Allah subhanahu wataala yana zagaye da halitta ne gaba ɗaya tun ma kahin a samu halitta ɗin. Tun ma ba halicce su ba, Allah ya san in sun zo yaya za su kasancewa, yaya za su rayuwa, me za su yi, me ba za su yi ba, duka Allah ya sani tun bai halicce su ba. Kuma Allah ta'ala sai ya rubuta wannan a cikin mi? A cikin littafin shi da ake ce ma Allahul Mahfuz, allo tsararre, Allahn da babu wanda ya isa ya karanta ya diba ya taba abin da ke cikin shi sai Allah ya yarda. Shi yasa ake ce mai Allahul Mahfuz. Allah ya ce bal huwa Qur'anun Majid fi lawhin mahfuz. Allah ya ce a shi Alqur'ani littafi ne mai daraja mai girma, kuma ya tabbata a cikin mi allo wanda yake tsararre, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Amr radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qaddara maqadir al-khalqi qabla khalqi as-samawati wal ardi bi 50,000 sana. Allah ta'ala ya halicci ko kuma ya kaddara kaddarorin halitta gaba ɗaya. Duk abin da zai same ka mai daɗi mara daɗi duka Allah ya rubuta. Tun kafin Allah ya sammai bakwai, tun kafin Allah ya kasai bakwai. Gabanin a halicce su da shekaru 50,000 Allah ya wannan. Wa kana arshuhu alal ma. Al'arshin Allah ya kasance a bisa ruwa. Kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratu Hud. Kuma haka aka rawaito daga jam'i da yawa na sahabbai, Allah ya kara masa yarda, cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce awwalu ma khalaqa Allahu alqalam. Farkon abin da Allah ta'ala ya halitta shine alqalami. Da Allah ya halicce shi, qala lahu uktub, Allah ya ce mai kai alqalami, kai rubutu. Qala alqalami ya ce wa ma aktubu, mi za ni rubutawa? Qala ya ce uktub, ka rubuta Ma huwa ka'inun, dukkan abin da yake mai faruwa ne. Fajara alqalamu bima huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Sai alkalami ya gudana da rubuta duk abin da zai faruwa tun daga wancan lokacin har zuwa tashin alkiyama. Saboda da abin da ka gani rubutacce ne a wurin Allah subhanahu wataala, sanan na abu ne ba fararre ba ne, dama tun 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 ba a yi ka ba, tun ba a yi duniyar ba, tun Allah bai halicci kowa ba, dama abin yana nan, akwai ranar zuwan shi. Shi yasa ka ji na Allah ce inna zalika fi kitab. Allah ya san komi, wannan kuma Allah ya rubuta shi a cikin littafi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana yadda aka rubuta din cewa awwal ma khalaqa Allahu al-qalam. Farko abin da Allah ta'ala ya halitta shine alqalami. Alqalami ne na ikon Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce nun wal qalami wama yasturun. Allah ya ce na rantse da alƙalami kuma na rantse da abin da suke rubutawa da alƙalamin. Saboda haka Ubangiji Allah subhanahu wataala a cikin wannan aya ya bayyana mana cewa lalle Allah subhanahu wataala ya san komi, ya rubuta komi, babu wani abu wanda ya gagari Allah subhanahu wataala. Wannan yana nuna cikar ilimin Allah subhanahu wataala, cewa Allah ya san komi gabanin kasancewa abin, kuma Allah ya kaddara shi, kuma Allah ya rubuta shi. Saboda haka a da abin da bayi za su aikatawa, to Allah ta'ala ya riga ya san shi tun gabanin su aikata, kuma za su aikata shi kamar yadda Allah ya rubuta shi. Ba za ka ƙara ba za ka rage ba, rubutaccen abu ne. Ana abu a tsaida mana ita in tana tsaiduwa, tana tsaiduwa, ta tsaya daidai ni. A yi haƙuri, yau son kai zani. Tana yi, to ta tsaya ta bar yawo. Subhanahu wataala ya san halitta tun gabanin, wato tun gabanin ya halicce su. Ya san Allah ta'ala cewa wannan zai ma Allah ta'ala da'a ne da zaɓin shi. Ta tsaya? Ba ta tsayawa, sai dai ta yi yawo. Allah subhanahu wataala ya san wato wannan zai biyayya ga Allah subhanahu wataala da zaɓin shi, ya zaɓi biyayya ga Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ta'ala ya san wannan zai saba ma Allah da zaɓin shi, da kanshi za ya zaɓan saban Allah. Duka Allah ta'ala ya sani, da Allah ya rubuta wannan a wurin shi. Ma'ana Allah ta'ala ya san mutumin kirki wanda zai yi biyayya ga Allah subhanahu wataala da kirke shi. Duka Allah subhanahu wataala ya san wannan. Babu wani abu da yake gagaran Allah subhanahu wataala. Kuma Allah ta'ala ya riga ya zagaye sani da dukkan komi gaba ɗaya. Babu wani abu wanda ya gagari Allah subhanahu wataala ko yake buwayan Allah subhanahu wataala a cikin me, a cikin ayyukansa. Dukkansu gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ya san su. Shi yasa Allah ya ce inna zalika fi kitabin, lalle wannan ya tabbata a cikin littafi, inna zalika ala Allah yasir, kuma lalle wannan abu ne mai sauƙi wurin Allah subhanahu wataala. To lalle wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna kaddaran Allah subhanahu wataala. Muna ganewa ko cewa Allah ta'ala ya kaddara komi, kuma ba za ka zama mai imani ba sai ka amince da cewa Allah ta'ala ya san komi. Kuma da abin da yake gudana ya wakana a cikin rayuwa, to yana wakana ne da mi? Da kaddaran Allah subhanahu wataala, da kaddarawan Allah. Allah ta'ala ya kaddara komi gwargwadon shi. Ya kaddara shekarunka, ya kaddara rayuwarka, ya kaddara abin da za ka ci, ya kaddara abin da za ka sha, ya kaddara abin da za ka samu, Ya kaddara duk wuraren da zaka zuwa, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ba za ka wuce inda Allah ya rubuta ma ba, kuma ba za ka ƙara inda Allah subhanahu wataala ya rubuta ma ba. Kana nan daidai inda Allah ta'ala ya aje ka. Inda kaga ka gusa, to Allah ta'ala ya ce ka gusa, ka bar garinku ka je ƙauye, ka bar garinku ka je birni, ka bar garinku ka je babban birni, ka bar garinku ka tai wata ƙasa ka dawo. Duk rubuce ki, ba wani sabon abu ba ne. A sanin Allah subhanahu wataala dama duk za ka yin wannan, kuma ya rubuta maka a rayuwarka haka za ka yi. In ka je ga abin da za ka yi, kuma ba za ka ƙara ba, kuma ba za ka wuce nan ba, daidai nan za ka tsayawa. In kuma Allah ya rubuta ka wuce, sai ka ƙetara haka. To wannan dai yana nuna wato imani da ƙaddaran Allah subhanahu wataala, cewa dole ne ka yi imani da abin da Allah subhanahu wataala mai girma da ɗaukaka ya rubuta maka, cewa duk abin da yake cikin faruwa a cikin duniyan nan gaba ɗaya, to yana faruwa ne da sanin Allah subhanahu wataala. Don haka aya dalili ce daga cikin dalilan Alkur'ani mai girma waɗanda suke nuni akan imani da ƙaddaran Allah. Allah ƙara mana imani da ƙaddaran Allah subhanahu wataala. Sai Allah ta'ala ya ce wa ya'buduna min dunillah, mutane suna bauta ma wanda ba Allah ba, ma lam yunzil bihi sultana, abin da Allah ta'ala bai saukar da hujja da yin shi ba. Ma'ana Allah ta'ala bai saukar da wani dalili akan yin wannan bautar da suke yi ma wani Allah ba. Wa ma laysa lahum bihi ilm, kuma mutane suna bauta ma abin da ba Allah ba, ba su da ilimi game da shi, ba su da sani. In ka tambaye su menene dalili, ba su sani ba, babu dalili, domin Allah bai ce ai ba. Muna ganewa ko? Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Allah mai girma da ɗaukaka ce duk wanda ya kira wani Allah tare da Allah, ba ya da hujja, ba ya da dalili, to kadai fa hisabin shi na wurin Allah subhanahu wataala, ba wurin kowa ba. Me yasa? Saboda innahu la yuflihul kafirun. Allah ta'ala ya ce kafirai ba su cin nasara, ba su rabauta, ba su samun gidan aljanna. Aljanna ta mai imani ce, aljanna ta mai tsoron Allah ce. Kafiri kuma baya tsoron Allah, bai ma yarda da shi ba, ballantana ya bauta mashi. Allah ya raba mu da kafirci. Wa ma lil zalimin min ansar ko min nasir. Allah ta'ala ce kuma azzalimai ba su da wani mataimaki. Ma'ana Allah yana ba da labari a cikin wannan aya mai girma dangane da mushrikai cikin jahilcin da suka yi da kuma kafirce ma Allah da suka yi da bautar wani Allah da suka yi, abin da Allah subhanahu wataala bai saukar da hujja da shi ba, babu wani dalili, babu wata hujja da ta ba su damar su bauta ma gumaka da suke bauta ma. Babu wani dalili da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi gare su wanda ya ce su bauta ma waɗannan gumaka. Asali ma Allah ta'ala faɗa yake yi da bauta ma wanda ba shi ba. Yasa Allah ya ce wala tad'u ma Allahi ilahan akhara. Allah ta'ala ce kada ka bauta ma wani abun bauta na daban tare da Allah, kakka yarda ka bauta mashi, ka tsaya ka bauta ma Allah shi kadai. Har hani Allah ya wala, kuma Allah ce la taj'al ma Allahi ilahan akhara fataq'uda mazmuman makhdhula. Kada ka sanya wani abun bauta na daban tare da Allah, sai ka zauna wulakantacce yarbabbe, baka da daraja, baka da matsayi wurin Allah subhanahu wataala. Wani wuri kuma Allah ya ce wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhar fatulqi fi jahannama maluman madhura. Kada ka sanya wani abun bauta da daban tare da Allah, sai a jefa ka cikin wutar jahannama, kana wulakantacce, kana abin jefawa a cikinta. To kaga Allah subhanahu wataala bai yarda a bauta mashi ba. Wata Allah ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr.
Allah bai yarda da kafirci ga bayin shi, bai yarje ma bayi su yi kafirci ba, hana su yayi. To da haka kenan a nan ma Allah ta'ala na ba da labari cewa mushrikai da suke bauta ma gumaka, da suke bautar wani Allah, suna bautawa ne ba tare da dalili ba, ma'ana ba Allah ya sa su ba. Babu addinin da Allah ta'ala ya halatta a bauta ma gunki, babu ita, babu wannan aya, babu wannan shari'a. Shari'a Allah ba ta yarda a bauta ma kowa ba sai Allah subhanahu wataala shi kadai. Shi yasa Allah ya ce malami nazil bihi sultana wa ma laysa lahum bi ilm. Ba su da ilimi cikin kakalowar da suka yi na bauta ma gumaka, cikin kiran ƙaryen da suka yi, suka ce gumakan nan suna da daraja, suna da matsayi, shi yasa suke hada su da Allah subhanahu wataala. To babu wani dalili akan wannan, kawai dai sha'ani ne na gadin gadin uwaye sun gada ga uwayensu, kakanni da uwaye ana yi kawai, shi ne kawai, amma babu dalili, babu hujja. Saboda haka irin wannan abin suna yin shi ne saboda mi? Suna yin shi ne saboda shaidan ne ya ƙawata masu. Ash-shaytanu sawwala lahum wa amli lahum. Allah ta'ala ce shaidan ne ya masu mi? Shaidan ne ya ƙawata masu, ya kyara masu. In ba ƙawata wa shaidan ba, yaya za ka zo kana bauta ma abin da baya ji baya gani, bai magana? Awala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan. Ba su ganin cewa gunkin da suke bauta ma bai maida musu magana. Wala yamliku lahum darran wala naf'a. Bai mallaka cuta ko amfani gare su. Bai ma amfanin komi. Ka zo ka yi ta mai faɗa. In kana kallon fina-finan Indiya na da, za ka su dogon Amita ko su Darmandira sun zo suna magunki faɗa. In ka ƙara, Allah ba ni ƙara zama wurinka. Kuma shi gunki ya yi shiru yana kallon shi, babu da za a ce ya yi ta mai faɗa. Wani ma aka ce sai ce kai, cikin fina-finan za ka gani yana gwadi, kuma addinin shi ne cikin wargi yake wannan abin. Sai kai shi ba ya ƙara zuwa wurin wannan Allah saboda ya kasa mai amfanin komi. Kawai tsayawa za a yi dogara da ƙarfin kai shi. To kaga da ya mahi. To zara kan ba ƙawata wa shaidan ba, ina kai ina tahiya ka bauta ma gunki yana tsaye cik, in ya faɗi ba iya tashi, in ya tsuwa da kansa wasu ke ɗaukan gunki, in ya tsuwa ya shekaru da yawa domin an kashe kuɗi a kan shi, to in ya zo sai a ɗauke shi a tilla cikin kogi a kawo sabuwa a shi. To Allah na tsuha. Allah na gaskiya huwa lawwalu, Allah ya ce shine farko, wal akhiru kuma shine ƙarshe. Allah ta'ala shine farkon da baya da farko, ƙarshen da baya da ƙarshe. To amma suna su kaga tsuwa yake, sai a ɗauka a zuba cikin kogi. Shikenan a hankali a hankali suna kallo ya tahi, suna kallo ya nice ya bashi, a zanki ganin kiraruwan shi. Shi Allah na gaskiya ba a ganin shi haka nan. To ƙawatawa ce ta shaidan kawai, shaidan ne ya ƙawata musu, ya gyara musu, ya zayyana musu, ya nuna musu abin mai kyawu ne, asalin abin kenan. Amma an ba haka ba, mutum da hankalin shi ai ba zai bauta ma wanda ba Allah ba. Da haka Allah ta'ala ya ba su tsoro. Allah ta'ala ya ce wa malil zalimina min nasir. Allah ya ce azzalimai su ne mushrikai, domin inna shirka la zulmun azim. Ko a bar su duk ɗaya ne, bari an kare saboda ina shan shayi ina sha sanyi, su ma in na sha su zuwa za ta hito mani. A gara ma a sha zahi lokacin abu a yi shi kawai na mahaukaci ba. Ana zahi ya ce a lokacin zahi a sha ruwan zahi, lokacin ɗari kuma sha ruwan sanyi. Da haka Allah ta'ala ya ce ba su da wani wanda zai taimake su ya tsamo su daga azaban Allah subhanahu wataala, A lokacin da Allah ya kama su da azaba din. Allah ya ci gaba da cewa wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat, idan aka karanta musu ayoyinmu waɗanda suke bayyanannu ne, ma'ana idan aka tuna ma mutane kafirai ayoyin Alƙur'ani da hujjoji da dalilai bayyanannu akan cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne ake bauta, bai da abokin tarayya, cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Aka gaya musu duk cikin Alkur'ani mai girma, ana karanta musu cewa manzannin Allah masu girma, masu daraja, masu matsayi, masu gaskiya ne, gaskiya suka zo da ita wurin Allah, abinda suka zo da shi gaskiya ne, kuma gaskiya suka faɗa ma mutane. Bal jaa bil haqqi wa saddaqa al mursalin. Allah ta'ala ya ce ya zo da gaskiya kuma ya gaskata manzanni. Wata aya kuma Allah ce wa sadaqal mursalun, manzanni sun yi mi? Sun yi gaskiya cikin abin da suka zo da shi daga Allah subhanahu wataala. To idan irin waɗannan arna maguzawa waɗanda suke bauta ma wanda ba Allah ba aka karanta musu ayoyinmu, bayyanannin ayoyi waɗanda suka zo da hujjoji ƙarara cewa Allah abin bauta ne, babu abin bauta sai Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, ya zo mamu da sako daga wurin Allah domin ya tsamo mu daga bauta ma wanda ba Allah ba, ya kai mu zuwa ga bauta ma Allah na gaskiya, ya hiddo mu daga duhu zuwa haske, ya raba mu da ƙarya, ya gama mu da gaskiya, ya gama mu da halaye na ƙwarai da ɗabi'u masu kyawu, mu zamanto bayin Allah na ƙwarai. Idan ana musu waɗannan karatun, Allah ya ce ya Kaduna suna kusa, ya tsuna su kama billadina yatluna alaihim ayatina, su kama waɗannan da suke karanta musu ayoyinmu. Ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru almunkar, ko yawa Allah ta'ala ce zaka gane abin kyama a cikin fuskokinsu. Ana karanta musu alqur'ani ba su ba su ba ma su shaƙe wanda yake karanta musu ayoyin alqur'ani. Kaji ashe ba daidai ba ne musulmi ya zan ƙijan haushi, ya zan ƙijan zahin karatun alƙur'ani. Kana musulmi baka saurara alƙur'ani ba, me za ka saurara? Wake-wake da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da raye-raye. Akwai musulmi da yawa da in ka kunna masa ƙira'a ta ƙur'ani ko wa'azin alƙur'ani, za ka darinsu ya ɓaci. To kakka yarda ka zamanto cikin irin waɗannan mutanen. Idan ba kunna ma alkur'ani ka saurara ba, me za a kunna ma ka saurara? Saboda haka Allah ya ce kusa suke ma su shaƙe waɗanda suke karanta musu ayoyin alkur'ani mai girma, su makure su, su kashe su. Kamar yadda Allah ya bada labari wasu wurare cewa an kashe annabawa, an kashe waɗanda suke umarni da adalci. Allah ya ce waɗannan ka musu albishir da azaba mai zahi mai raɗaɗi ranar alkiyama. Ka rasa wanda za ka kashewa sai annabi, ka rasa wanda za ka kashewa sai malami wanda yake kiran ka zuwa ga Allah, zuwa ga annabi, zuwa ga littafin Allah, zuwa ga ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukan manzo Allah. Ka rasa wanda za ka kashewa. To koma wanda ba haka yake ba, bai kamata ka kashe shi ba. Kisan kai ba naka ba ne, kisan kai nawa ne? Na alkali ne, da waɗanda Allah subhanahu wataala ya mika masu hukunci ga hannunsu. Da yadda mutum ya baka haushi, to haushin da ya tsaya nan, a yi na ba haushi sai dai haushin kawai, amma kisan kai ba naka ba ne. Wallantana ɗan daudu, mashayin giya, mazinaci, ba ka da halaccin kashe shi, ba ga hannunka bai, ga hukuma yake. Su ma ɗin mutanen banza ne, mushrikai, arna, masu bauta aljannu, masu bautar gumaka, su ma baka da damar kashe su. Ballantana malami, ballantana annabi, ballantana manzo. To duk lokacin da kaji kana jin haushin magajin annabi, magajin manzo, Ma'ana wanda ya gaji annabi kaji kana jin haushin shi, baka ƙi ma ka makure shi ka shaƙe shi. In aka ce ya tashi daga unguwar daɗi kake shi, kuma kana musulmi baka da wani addini sai musulunci, to ka shiga uku. Wannan aya ta faɗa a kanka, ka shiga cikin zargin Allah subhanahu wata'ala. Kakka yarda. Duk wanda ya zo ya karanta ma alkur'ani, Allah ya ce allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, waɗanda suke zuwa su saurari magana. Shikenan, ka saurari magana sai ka ɗauki wadda ka ji ta yi kyawu ciki, amma kakka ji haushi a ce an aza wa'azi ungoku kana jin haushi. Je ka saurara, ka kashe kunnuwanka ka saurara magana Allah ba ce za ka karanta. Alhikmatu dhallatul mu'min, hikima abu ne wanda mumini ya yadda yana neman ina yadda shi. Anna wajadaha fa huwa ahaqqu biha. Duk inda mumini ya cinci abincin toshi, to shi ya dacewa da shi. To wa'azi haka yake. Kayanka ne da ka yadda kana ta cigiya, kana ta gangami, kana ta shela, da suka faɗi. Da ka gani akwai wanda ya kamata a baban da kai, ko ba haka ba? Duk wanda ya cinci kayanka kuma ka zo ka faɗi yadda suke, a ce a ba kai kamata a ba wala a ba wani, yana yiwa? Ba yiwa. Kayanka ne ka faɗi siffofin yadda suke daidai yadda aka jince su, ba sai a baka abin ka ba. To shi ma wa'azi haka yake, nasiha, gargaɗi, tunatarwa haka take. Inda ka gana yin ta ka tsaya ka saurara. Allah ya sa mu dace. To da haka Allah ta'ala ya ce bayan ka gane abin kyama a cikin muskokinsu, yakaduna suna kusa, yasquna bil ladina yatluna alaihim ayatina, su damki waɗanda suke karanta musu ayoyin, ma'ana malaman ko annabawan da manzanni. Sa'annan bayan annaba da manzanni sun wuce, to malaman da suke karanta musu ayoyinmu na alkur'ani suna gargaɗin su da su, suna masu wa'azi da su. Kamar yadda Allah ya faɗa ƙarshen suratu Nun, wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Lalle kafirai sun kusa su faɗa maka, su kada ka, su shemar da kai, su sa kai talalabiya, saboda idanunsu ma suna ƙura ma idanu, mayu ne, arna ne, mayu masu cin mutane. La yuzliqunaka bi absarihim, Allah ya ce sun kusa su sa kai talalabiya ka faɗi kana wa'azi, saboda kallon da suke ma, kallo irin na mayu, irin na masu kambun baka. Wa yaquluna lamma sami'u dhikra, lokacin da suka ji Qur'ani ana karanta musu, wa yaquluna innahu lamajnun, suna cewa lalle shi mahaukaci ne. Allah ya ce wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Qur'ani kuma ba komi ba ne face ɗaukaka ce, daraja ce, matsayi ne ga talikai gaba ɗaya. In ba da Alqur'ani ba da mu yanzu wasu ne ba haka muke ba. Alqur'ani ne ya ce to mu, ya ba mu daraja, ya ba mu matsayi, kuma gani nan bari nan. Ba wanda ya sai mana wani abu billahi lillahi, sai Allah ya yarda. Albarkacin me? Alqur'ani mai girma.
Gaskiya ne.
Laqad anzalna ilaykum kitaban fi dhikrikum afala ta'qilun. Allah ya ce lalle mun saukar da littafi akan ku zuwa gare ku, a cikin shi akwai ɗaukaka ku da matsayin ku a ciki. Ma'ana in kun yi riko da shi to za ku samu ɗaukaka da matsayi da girma, ba wanda ya sai wulaƙanta ku. Allah ya ce ba ku da hankali. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Qur'ani ɗaukaka ne, girma ne gare ka da kai da mutanenka waɗanda suka bi ka. Kuma da sannu sannu Allah zai tambaye ku wannan girman da Allah ya ba ku, me kuka yi da shi? Allah ya kara mana imani.
Amin.
Sai Allah ta'ala ce qul afa unabbi'ukum bi sharrin min dhalikum, shin kuna so in ba ku labari da mafi sharri daga wancaninku waɗancan mutanen waɗanda suke da irin waɗannan mugayen siffofin?
Suna jin haushi an karanta Qur'ani, suna ƙoƙarin ma makura wanda yake karanta musu Alqur'ani. Kuna so in gaya maku game da abin da yafi sharri daga wannan annaru, wuta. Wa'adaha Allahu alladhina kafaru, Allah yayi makafirai alƙawarinta. Ma'ana wuta ta fi su bala'i, ta fi su masharanta ba ne, ta wuta ta wuce su wurin sharri. A sharri ne, mutum ba yana da sharri ba, yana da bala'in shi, yana da masifar shi ba, to wuta ta wuce shi. Saboda haka azabar wuta da bala'in wuta ya fi tsanani daga azabar da za su yi ma mutane sakamakon an karanta masu Ƙur'ani. Ta fi girma, ta fi tashin hankali. Wuta ƙarshe ce. Ha, ba wuta da ke lashe komi, ko ba haka ba? Wuta canyewa take, sai ta canye mutum, ta babbake shi, ta babbake shi, ta babbake shi, har sai gawar shi ta ɓace. Wutar duniya ba haka take ba? Sai ta toye mutum, in ka zo ma ba ka gane mutum ne wurin. Ya gaji da ƙara, ya gaji da kuka, har ya kai mi, har ya kai ya zama gawai, har ya kai ma gaba ɗaya ta narke shi. To dan adam kuma in yama azaba bai ya ɓadda ka, da ya ga ka mutu shikenan. Ita kuma wuta ba ruwanta, ba ta da hankali. Shi kuma dan adam mai hankali ne, da ya ga tsit yana tama ka shiru, ya taba jikinka, ya ga idanunka sun yi, to shikenan, ka ce an gama, bai ƙara ma komi. In yayi wani abu ya ce a ɗauki gawaka a jefa ta a cikin teku, a ɗauki gawaka a tilla wani rami, shikenan. Ba zai ce a ɗauko wuta a ƙone gawaka ba, saboda ya san ba kai, baka san ana yi ba, ka mutu. Ita kuma wuta ba ta da hankali, ci gaba za ta yi. In ka ga ta ƙyale ka, to mutuwa ta yi. Matuƙar dai tana ci, to za ta cikin jikinka har sai ka ɓace. To akwai mai sharri kamar wuta? Babu masharranci kamar wuta. Saboda haka Allah ya ce qul afa unabbiukum bi sharrin min dhalikum an-nar wa'adaha Allahu alladhina kafaru. Wuta ita ce mafi sharri da gare ku ku kafirai waɗanda kuke tsoratar da masoyan Allah masu imani a nan duniya, kuma ita ce mafi sharri a ranar lahira akan duk wani aiki da kuke ƙoƙarin ku aikata ma bayan Allah subhanahu wataala waɗanda ba su ji ba su gani ba, dan sun ce maku kawai ba a bauta ma kowa sai Allah, ba abin kowa sai Allah, ba a yin da'a ga kowa sai Allah da manzon shi. Kuma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba su yi masa azaba suka ji haushin su ba, suka ɗanɗana masu azabobin da ke ga hannunsu ba, sai dan sun yi imani da Allah ta'ala, Allah wanda yake mabuwayi abin yabo. Shi ne kawai. Me laifin kafirai, me laifin mu'minai wurin kafirai? Imani da Allah kawai. Sun ƙi yin addinin da kafirai, sun ƙi irin rayuwar da kafirai suke yi, shi yasa kafirai ke jan haushin masu imani. Wa bisal masir. To shi kafiri ba ruwan shi, ba so yake dole sai ka shiga addini, ka dai bar musulunci. Babu addinin da tsone mai ido a duniya kamar musulunci. Amma da addinin da za ka yi, ya san bai kai labari, ya san ba addinin da ake yayi ba ne. Amma addinin da ake yayi shine addinin musulunci, shine masu shi suke da littafi, kuma suke da littattafan da suka yi bayanin wannan littafin. Ga sunan barkatai, tafsirai ga sunan, ka karanta wanda kake so ka karanta. Suke da littafin da ƙaramin yaro ɗan shekara 7 zuwa 10 sai ya haddace shi, kuma ya zanki bayyanawa. Kuma an ka tambaye shi me ya karanta, bai san abin da ya karanta ba, shi dai yana karatu kawai, kuma baya kuskuren wasali. Littafin sa wasali gare ƙasa da sama da rufa'a da ɗauri da suka da runguma da yana da. Ko ba haka ba? Muna da runguma, alif da runguma, muna da alif da suka, muna da lamcage, muna da lamalif, muna da lam'ara, muna da lamara, duka su nan muna da. Muna da ƙaume ruwa, muna da fifa iya zawaidi, muna da ilikawa, muna da angailikawa.
Muna da nun guda, muna da nun ara, muna da ƙaho, muna da wau, muna da alif da taɓi, lallam da shadda, alif da taɓi. Duk cikin sa Alkur'ani ne ba Hausawa suka yaba Alkur'ani, suka mai waɗannan abubuwan, tsananin suna son shi. Haka su ma Hilla ne, in ka ji nasu za ka ji su ma nasu daban, haka Zabar ma su ma za ka nasu daban. Duk wani wanda ya ba da gaskiya da littafin Allah, kamar yadda su ma Laraba suke yi, alif bil fataha, alif bil kasra, shi ne ai alif ɗin da wasali sama, ko alif da taɓi ɗin, ko alif da suka, duk shi ne ai. Su su yi da Larabci, mu kuma mu yi da Hausa. To muke da wannan littafin, ka san ka dole mu ja hankalin mutane. Kada muke da littafin da za a rubuta shi ko a bango ko ga allo, a zo ana karanta ma mutane a haddace. Kaga a yi karatun yau gobe, duk yaran da aka yi makaratun galibi duk sun haddace, sai marar rabo cikin su zaka ganin ya kasa kawo har da karatun da aka mai, ya ji ya yi ta wasa. Amma duk wanda ya mai da hankali, to zaka ga ya haddace abin da aka karanta mashi yau, gobe ya kawo har da kuma a ƙara mashi, ai talo da mai ayoyin Alkur'ani mai girma. Bayan shekaru 6 kawai sai ka gan shi ran nan za a mai sauka, ya haɗa, ya gama, ya zama alaramma daga ran nan. Muke da wannan, ya zo kuma ya nemi ilimin wannan littafin. Muke da wannan. Shi za kafirai suke tsoron addininmu. Addininmu ne za ka haddace littafin, ka zo kana rubutawa, bayan ka kare kuma za ka yi karatun ne fi sabilillah, za ka yi karatun ne don ka yada wannan littafin. Ba wata manufa nan gaban, ina karatu ne don in samu aiki, a ina karatu don in zama malamin koyar da Ƙur'anin kawai, manufata kenan. Ba abin da za ni samu idan na zanna ina karanta Alƙur'ani mai girma. To ba wata makaranta za ni ta yi a ɗauke ni ba ina karantar da shi ana biya na ba. Ba wannan manufar, kawai shine in zama malami ni ma kamar yadda malami na yake malamin Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Kawai ita ce manufar. Kaga duk wannan wahala da kai ta bautan Allah, ta jin daɗi, in ka kare ta kuma ka dawo ka yi mi, ka dawo ka zanna ka sake wata sabuwar wahala. Takardun za ka rubuta Ƙur'anin, kai za ka je kasuwa ka sawo abinka, da tawadan da yambarin da duk abubuwan da ake, duk kai za ka zo ka sau ka aji. Babu wanda zai, sai wani ya gane ka ya ce, "Allah ga malam, ba a gaya mun mu sau." Amma kai da kanka har jira kake Allah ya baka kuɗin da zaka je ka so, ba ka azama kowa nauyi, ka je ka sawo abinka, ka zo ka rubuta, ka hana kanka hira da 'yan gidanka, hira da abokanka, hira da almajiranka waje. Kullum kana cikin ɗaki kana ta rubutu tun da sahi sai a zahar, kana rubuta a hankali da kanka, kana jin daɗin yanzu abin da ka hardace ka riƙe da zuciyarka shine yanzu kake mi, kake rubutawa a hankali. Bayan wasu lokuta ka rubuce, sai ka hiddo ka kai ma malamanka su diddiba maka, ka ware kai ma abokanka su diba, sai a kai dibawa ta ƙarshe wanda za a ba malamai su diba, kowa ya ba ya ce ba wani gyara da za a maka, ka rubuta shi daidai. Kuma shi kenan manufar kenan, ka ji daɗi, ka haddace kuma ka rubuta, kuma ka zo ka aji. Sai Allah ya kawo wani bawan Allah ya ce, "Albarkacin wahalar da ka sha ka yi rubutun Ƙur'ani, zan fanshe shi a hannunka kaza, zan baka jika 500, saboda na ji daɗi yau gashi a cikin unguwarmu akwai wanda ya rubuta Alƙur'ani, a cikin garinmu akwai waɗanda yanzu mazaje ne suna rubuta Alƙur'ani, saboda haka ga jika 500, Alƙur'anin zan ɗauke shi in kai cikin ɗaki na in aji, da lokacin da na so in buɗa in karanta." Muke da wannan cikin addininmu na Musulunci. Fi sabilillahi, babu wani waje, babu wata ƙasa, babu wata ƙungiya da ta ɗauki nauyin ka kai ta wannan wahalar ta ibada. Kana yi ne dan Allah ya biya ka kawai, dan san Allah da annabin Allah da san Alƙur'ani mai girma. To kaga ba dole a ji tsoron mu ba? Dole a ji tsoron mu. Shi yasa a duniya mun hiba kowa haushi. Duk wani mai addini ba a jin haushin shi kamar yadda ake jin haushin wa? Haushin musulmi. Saboda muna da cikakken tsari, muna da littafin da Yawancinmu da yawa a cikinmu sun haddace shi. Yawwa. Ko zuwa aka tara ƙur'anan mu aka kunna musu wuta dan bakin cikin kan mu ƙara karantawa. Da magariba za ka ji alaran mai na ɗaga murya shi yana rerawa, yana alif lam mim zalikal, ka zo kai ta leƙa wai ba an kona abun ba, da me yake karatun? Da kai yake karanta abin shi. Gobe ma sai kaga wasu ƙur'anin sun bayyana. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka samu kare da duniya lafiya, ka ƙara mana imani da littafinka, kuma ka ƙara mana sani game da shi ya Allah, ka sa mu yi aiki da abin da muke karantawa. Allah subhanahu wataala ka sa mu dace da alkhairin duniya da lahira.
Amin.
Wallahu ta'ala alam.
Ana ce mutum ne.